Mun gane wannan? Amma me ɗan ɗariƙa ya duba ɗan ahalus sunna ya ce masa maƙiyin annabi. Kun bayyanta? Dama shine rigima ai. Shi kuma ɗan ahalus sunna ya kalli ɗan ɗariƙa ya ce masa mushriki. A haka ne abin go? Na san dai wannan ce rigima dama. Kullun shi ɗan ahalus sunna yana cewa ɗan ɗariƙa mushriki. To kalmar kuskure ce. Shi ma ɗan ɗariƙa yana kallon ahalus sunna yana ce masa maƙiyin annabi. Kuskure ne. An gane? Kaga kenan an yi musayan kaulasan kenan. Yawwa, sun ce mushriki, mun ce musu kuma, mun ce musu mushrikai, sun ce mana me? Maƙiya annabi. Kullum rigimar mu da su, ai su wahabiyawa ba sa ƙauna annabi, ai su wahabiyawa ba sa son annabi, shine rigima. Kuma abin da ya faru shine ainihin wahabiyawa ba sa son shehu, shine karatu. Su ba su gabatar da shehu ba a gabansu. An gane ku? Sun gabatar da Allah da manzansa ne a kan shehu. Sun ce ai da babu shehu, daga Allah sai manzansa, ana karɓar saƙo daga Qur'ani da kuma saƙo daga hadisi. Kuma sai yanzu aka ce wai kuma ya da hannunsa. Suka ce su ba su yadda ba, in ji ahli sunna. Gaskiyar magana a maida abin nan kamar da yake a farko, saƙo daga Allah daga manzansa, kada a samu wani kuma a tsakiya. To shine fa rigimar, a ce ai ba sa ƙaunar shehu, a ce to me in sun yi haka? Tambaya a kabari, da ake tambaya a kabari, waye ubangijinka, waye annabinka, me addininka? Ba shi kenan tambayar ba. Kaga babu tambayar shehu a kabari, ka bi shehu ko baka bi shehu, babu wannan a cikin karatu. To kada a faɗi cewa ai shi ahli sunna shehu ne baya so, a ce to in wannan ai babu laifi. Ya kawai ya rage na sun da malami ne bai karɓi abin da ya zo da shi na karatu ba, to ai wasu sun karɓa, ba shi kenan an huta ba. Da shehun mu ya zo suka ce ba sa son sa, ai wasu ma sun karɓe shi kuma sun ɗauke shi a matsayin malamin su kuma sun yarda da shi, ba shi kenan an huta ba. Za ka ce ai a ce kawai makiya manzo Allah ne, sun fake da kin shehu amma annabi ne ba sa so. To a gefe ɗaya duk wanda ya ce baka son annabi ya zama da kai kafiri. An gane ku? To sannan sai mu kuma muka kalli yan ɗariƙa saboda girmama shehu da suke yi, su girmama shi fiye da magana Allah da manzansa. Muka ce wannan ai in haka ne kuwa wannan ya zama shirka. Su a tawilin su, a fassarar su, tarbiyya ce da kuma ladabi. Sai ake wani karatu cewa idan ga mutum ya fiye fitsara da raina manya, dan izala ne. Idan ga mutum ya iya sunkuyar da ke da sunkuyawa da lankwashewa da gaida mutane da zubewa, wannan kaga wannan dan dariƙa kenan. Mai tarbiyya suka fasara abu, mai tarbiyya dan dariƙa, mara tarbiyya kuma dan izala. To wannan rigingimin da suka faru sai aka caccar da abun gaba ɗaya, sai kowa ya dinga jin haushi, sai a ce ba za a ci yankan wane ba. Duk sai aka waye gari su ba sa cin yankan mu, ba ma cin yankan su, ba sa aure ƴaƴan mu, ba ma aure ƴaƴan su, ba sa yin sallah a bayan mu, ba ma sallah a bayan su. An gane? Ba za mu yanka su ci ba, ba za su yi ba mu ci. Haka sai faɗa ya balle. Kuma kowa za a kira sallah ya ce ya kalli gabas, kowa zai ce Allah Allahnsa ne, annabi manzansa ne, Qur'ani nasa ne, alƙibla gabas da yamma, abin nan gabas ne yake kalla ya bauta wa Allah. To kenan haka ne kalmar shahada ta haɗa mu kenan. Tunda mun yadda kalmar shahada ta haɗa mu, wa ilahuna wahid, wa nabiyina wahid, wa qur'anina wahid, ko Qur'anin mu guda ɗaya, duk namu ne gaba ɗaya. Kaga wani abin guda uku, Allah mu, annabin mu, littafin mu, kaga ai musulmai ne mu. To ana cikin wannan zaman lafiya din, maimakon kowanne a gyara masa kuskurensa, sai shi kenan a koma gefe sai a ce ai wani mushriki ne, ai wani.